Yadda za ku kulle chat ɗinku na WhatsApp idan ba kwa so kowa ya gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku kulle chatting ɗinku da wani ko wata a WhatsApp idan ba kwa so kowa ya ga. Ko da mutum ya karɓa ya hau WhatsApp ɗin, to ba zai ga wannan chatting ɗin naku ba. Wannan dai hanya ce da kamfanin WhatsApp suka samar da ita domin ba wa mai amfani da WhatsApp damar ɓoye wani abu nasa ko sirrinsa, musamman chatting, ko da group ne za ka iya kulle shi ta yadda dukkan wani wanda ya karɓi wayarka to ba zai iya ganin wannan chatting ɗinka ba. Saboda haka da farko ka tabbatar WhatsApp ɗinka normal ne, sannan kuma in ba ka yi updating ɗinsa ba, ka yi updating ɗinsa. Bayan haka sai ka buɗe shi ka shiga cikinsa kamar dai haka. Bayan ka shiga, sai ka duba ka ga wanne kake so ka ɓoye chatting ɗinku tsakanin kai da shi, group ne ko kuma hakan mutum ne normal. So dukkan wanda kake so kulle dai, to za ka duba sai ka kulle. Yanzu misali ina so in kulle wannan chat ɗinmu da wannan kenan, ta yadda bana so wani ko da ya karɓi WhatsApp ɗin nawa ko ya karɓi wayata ya hau WhatsApp ba zai ga wannan chat ɗin da muke ba kwata-kwata. To kai tsaye zan danna kan sunansa ne ko rubutunsa ko group, in group ne zan danna. Bayan na danna ya buɗe min wajen da za mu yi chatting. To daga nan sai na duba nan wurin, sai in danna kan sunansa. Da zarar na danna, to sai in yi ƙasa. Idan na yi ƙasa, akwai wajen da aka rubuta chat lock nan kenan, sai kawai na danna haka. Bayan na danna zai kawo ni wannan wurin. To a nan zan buɗe wannan ne. Yayin da na buɗe nan zai bani dama na sa thumbprint ɗin wayar tawa, musamman ga waɗanda suke da waya mai thumbprint wanda suka saita WhatsApp ɗinsu thumbprint. To zai bani dama. Daga nan sai in buɗe shi kamar haka. Gashi ya kawo min, sai na yi haka. To da zarar na yi haka shikenan, yanzu na riga da na kulle. Zan iya danna wannan biyu ɗin domin na ga inda na kulle shi kenan. Nan ga nan lock chat. To yanzu ko da na dawo back haka, misali na koma cikin WhatsApp ɗin na buɗe, to kun ga ba wannan Amir ɗin nan ko Emir babu shi, na riga da na kulle da haka. Idan group ne na kulle. To dukkan wani wanda ya karɓi wayar tawa idan ya shigo ɓangaren chatting, ko da ya duba, to ba zai ga komai ba, ba zai gan shi ba, barantana ma har ya ga chatting ɗin da muke yi, ko da group ne ko da wani ne, kowa ma za ka iya masa haka. Amma ya za ka yi ka dawo da shi? To yanda aka yi ka dawo da shi dama shi ne a haka WhatsApp yake. To idan ka tashi kawai za ka yi dragging ƙasa ne haka, ka ja. In ka ja, to kun ga gashi nan ya fito lock chat. To shi ma idan na shiga fa ba zai buɗe ba, dole an sa thumbprint. Kun ga kenan idan ba ni ne in sa ba, in dai iya thumbprint ɗina ne akan wayar, to babu dama ya buɗe. Saboda haka yanzu da zarar na yi haka na sa, to shi kenan chatting ɗin kun ga ya buɗe. Gashi nan zan ga chatting ɗinmu da shi. To wannan shine hanyar da za ku bi domin ku dawo ko in ce ku kulle chatting ɗinku da wani a WhatsApp idan ba kwa so kowa ya ga. Sannan idan za ku buɗe kuma, bayan kun shigo nan ɗin dai, kun shiga nan inda aka rubuta lock chat ɗin, sai ku danna, kun sa thumbprint ɗinku, ya buɗe muku nan wurin, ya kawo muku nan. To sai ku danna kai kamar haka. Bayan kun danna, sai ku shiga dai inda kuka sake shiga a farko, sai ku duba wajen da aka rubuta chat lock, za ku gan shi on, sai ku danna. Sannan sai ku yi haka, sai ku rufe. To sai ku sake sa thumbprint, sai ku sa kamar haka. To yanzu shikenan, kun riga da kun fitar da shi daga cikin wanda kuka kulle. Idan ka koma baya ma, ko da ka jawo sama, babu shi. Sannan shi idan ka duba, kun ga gashi nan ya dawo. To wannan ita ce hanyar da za ka bi domin ka kulle chatting ɗinka da wani ko da wata ko da group ko ma da mene, ka kulle shi a WhatsApp ta yadda babu wanda zai gani har sai idan kai ne ka ga dama wani ya gani. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, kada a manta a yi like na wannan bidiyo. Mun gode.